Miliyan 5 ne ma'aikatar ARSAP mai kula da harkar sadarwa a cikin ƙasar Nijar ta ce kuɗin gudanar da lasisin aikin Wi-Fi zone a cikin ƙasar Nijar. Jama'a, salamu alaikum. Masu bibiyan mu a wannan channel, barka da warhaka. A kwanan nan babban abin da ya ɗauki hankalin al'umma a cikin ƙasar Nijar shine maganar Starlink, wanda ma'aikatar kula da harkar sadarwa ta cikin ƙasar Nijar mai suna ARSAP ta fitar da wata sanarwar cewa daga yanzu fa duk wanda zai gudanar da aikin Wi-Fi zone a cikin ƙasar Nijar ya zama wajibi ne ya kasance yana da lasisin gudanar da wannan aiki, wanda wannan lasisi kuma wannan ma'aikata ne kaɗai ake ba da shi a cikin ƙasar Nijar, wadda aka fi sani da ARSAP. ARSAP dai ta fitar da wannan sanarwa inda ta ce akwai hukunci mai tsauri akan wanda ya gudanar da wannan aiki ba tare da lasisin gwamnati ba. Bayan fitar da wannan sanarwa, mutane da dama, kamar yadda ma'aikatar ARSAP ɗin ta tabbatar, cewa sama da mutum 500 suka tuntuɓe ta don jin ya ne wannan tsarin zai kasance. Bayan wannan tuntuɓa ne kwatsam sai aka ga wata sanarwa kuma daga ma'aikatar ARSAP, kamar yadda wasu gidan jaridu suke yaɗawa, inda suka ce ma'aikatar ARSAP ɗin ta fitar da cewa sefa miliyan 5 ne kuɗin lasisin gudanar da Wi-Fi zone a cikin ƙasar Nijar. Amma kuma sun bambance abubuwa da dama, inda suka ce akwai wanda suke gudanar da Wi-Fi wanda za a iya cewa suna gudanar da shi a matsayin cyber cafe. Ma'anar cyber cafe, Wi-Fi zone wanda za a zauwa a ce a wuri guda ne kawai ake gudanar da wannan Wi-Fi, amma ana biya ne ba tare da an yaɗa shi wuri ba, ko kuma za ka iya cewa a gidanka ne za ka kafa wannan abun ba tare da ka kai shi wani wuri ba. A nan ne za a riƙa zauwa ana siye, ana tsayawa a nan ana yin connection. Wannan an ce kuɗin rijistar shi za a biya jikka 59 da dala 100 da kuma jikka 5 kuɗin dose, kamar yadda ya fitar a cikin wata sanarwa wadda kafafen yaɗa labarai suke yaɗawa. Wanda kuma suke aikin Wi-Fi zone, wanda suke kai shi daga wannan unguwa su kai shi wata unguwa, suna rarraba shi kuma suna buga kart suna saida ma mutane. Wannan hukuma sun tabbatar da cewa kuɗin wannan lasisin miliyan 5 ne za a biya a cikin wannan lokaci. Bayan fitar wannan sanarwa na cewa miliyan 5 ne kuɗin lasisin gudanar da Wi-Fi zone a cikin ƙasar Nijar, wannan magana ta ba mutane da dama mamaki, inda wasu al'umma da dama daga cikin ƙasar Nijar har sun fara gudanar da tsokaci dangane da wannan al'amarin, inda wasu suke cewa inda suna da jarin miliyan 5, me zai sa ma su sai har Wi-Fi zone su riƙa gudanar da shi a cikin yankuna inda suna buga kati na dala 20, dala 40, dala 100 suna saidawa? Inda suka ƙara cewa miliyan 5 fa a cikin ƙasar Nijar a yanzu ba ƙaramin jari ba ne ba ga duk wanda yake da jarin miliyan 5, ba zai tsaya ba yana harkar Wi-Fi zone. Wannan harka ta masu ƙananan ƙarfi ce. Tuni dai wasu al'umma suna ganin cewa ya kamata a ce gwamnatin nan ta duba wannan lamarin dangane da wannan farashi da aka sa na lasisin gudanar da Wi-Fi zone a cikin ƙasar Nijar. Kai ma za ka iya gaya mana ra'ayinka a komantar. Shin ya kake ganin wannan farashin wanda gwamnati ta sa domin gudanar da Wi-Fi zone a cikin ƙasar Nijar? Mutane dai suna ganin cewa da za a duba wannan lamarin, ya kamata a ce kowa ya bi wannan doka, tunda dai gwamnati ne ta fitar da wannan doka a cikin ƙasar Nijar na cewa farashin wannan ya yi tsada, inda mutane suna ganin cewa da za a duba wannan farashin wannan lalle za a cimma yarjejeniya da wannan hukuma. Amma hakan kan na miliyan 5, mutane da dama suna ganin wannan al'amarin ya musu tsada. Mun san wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani gwamnati ce ma wadda aka kafa ta takanas domin talakawan ƙasar Nijar. Kenan duk abin da za a yi a diba ma talakan ƙasar Nijar shine za a iya samun sauƙi, kuma talakan Nijar ya san da lalle gwamnati tana buƙatar kuɗi, amma ya kamata a ce duk abin da za a yi a diba cewa talakawan ƙasar Nijar su ne suka tsaya, wannan gwamnatin ta tsaya. Don haka al'umma da dama suna kira ga wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani, wannan gwamnati mai adalci, ya kamata a diba wannan lamarin na cewa a diba wannan farashin na kuɗin lasisin da aka ce za a riƙa biya domin samun gudanar da Wi-Fi zone a cikin yankunan ƙasar Nijar gaba ɗaya. Wasu ma suna ganin cewa wannan Wi-Fi zone ɗin ya kawo sauƙi da dama wajen ɓangaren sadarwa, duk da cewa ƙasar Nijar an san ƙasa ce wadda mutane da dama ma ba su san ma menene harkar sadarwa ba, ba su cika amfani da shi ba.
Zuwan wifin gane mutane suka fara gane cewa menene ma harkar sadarwa kuma menene ma connection. Da wannan ne ya kamata a ce gwamnatin ƙasar Nijar ta yi la'akari da cewa wannan gwamnati fa, wannan al'umma suna buƙatar cewa a sassafta musu, domin wifi ya kawo sauyi da dama cikin rayuwar al'umma. Kai ma za ka iya gaya mana ra'ayinka a commentaire. Ya kake ganin wannan farashin wanda gwamnati ta sa a kan wifi zone a cikin ƙasar Nijar? Kar da ka manta, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Sai mun gamu a cikin wani sabon shiri. Kar ku manta ku gaya mana ra'ayinku a commentaire dangane da wannan farashin da gwamnatin ƙasar Nijar ta sa, ko mu ce ma'aikatar ARSAP ta sa akan wannan farashi na gudanar da wifi zone a cikin ƙasar Nijar. Kuna tare da naku Mamman Jamil, sai mun game a cikin wani bidiyo na gaba. Na bar ku lafiya.